Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. Kamar yadda muka fara kawo muku labarai game da yaƙin da ake ci gaba da gwabzawa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran. Yaƙin da ke ci gaba da ɗaukan zafi tare da ƙara ƙazanta, wanda kawo ya zuwa yanzu a cikin wannan dare ma ana ci gaba da musayar wuta ne a tsakanin ƙasashen biyu. Tun da fari dai wannan yaƙi ya fara ne sakamakon hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai ma ƙasar Iran babu zato babu tsammani. Wanda ƙasar Isra'ilan bayan ta kai hari na farko ta fito tare da yi ma duniya bayanin makasudinta na kai wannan hari, cewa ta kai wannan hari ne a ƙoƙarinta na dakatar da ƙasar Iran daga mallakar makamin nukiliya, wanda ka iya zama barazana gare ta da ma ƙasar Amurka da ma sauran ƙasashen da take hamayya da su. Inda ta ce ba za ta zira idanu tana ji tana gani ba ƙasar Iran ɗin ta kai ga mallakar wannan makami na nukiliya. A don haka ne ma bayan gaza yarjejeniyar da aka yi ƙoƙarin ƙullawa tsakanin ƙasar Iran ɗin da ƙasar Amerika na dakatar da yunƙurin ƙasar Iran ɗin daga mallakar makamin nukiliya, yarjejeniyar da haƙa ba ta cimma ruwa ba, wanda daga bisani aka ga ƙasar Isra'ilan ta kai wannan hari. Duk da cewa ƙasar Amerika ta fito tare da barranta kanta da cewa ba ita ce ta ba wa ƙasar Isra'ila umarni ta kai ma ƙasar Iran wannan hari ba. Sai dai bayan tsananta bincike da ƙasar Iran ɗin ta yi, ta gano cewa ilahirin har-haren da ƙasar Isra'ilan ta kawo umarni ne daga ƙasar Amerika a ƙoƙarin su ne mata barazana da kuma tirsasa ta akan cewa ta amince da wannan yarjejeniya na watsar da shirinta na mallakar wannan makami na nukiliya, wanda dama ita ƙasar Isra'ila ta daɗe da mallakar shi. Amma ƙasar Iran ɗin, duk da waɗannan miyagun hare-hare da aka kai mata da kuma barazanar da ake yi mata, ita ma ta yi kunnen uwar shegu tare da cewa tana nan akan bakarta, ba za ta taɓa amincewa da wannan yarjejeniya ba muddin ƙasar Isra'ila na ci gaba da kai mata farmaki babu ƙaƙƙautawa. Tuni dai manyan ƙasashen duniya suka ci gaba da yin Allah wadai da wannan farmaki da ƙasar Isra'ila ta fara kai ma ƙasar Iran da ke ƙoƙarin rikidewa ya zama mummunan yaƙi a tsakanin ɓangarorin. Kawo zuwa yanzu, bayan ɓarnar da ƙasar Isra'ila ta yi ma ƙasar Iran na hallaka manyan kwamandojin yaƙin ta guda huɗu da kuma hallaka mata wasu daga cikin masu ilimin kimiyyar makamashin nukiliya na ƙasar, da ma nasarar tarwatsa wasu daga cikin cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Iran ɗin guda bakwai da ƙasar Isra'ilan ta yi. Wanda a ɓangaren ƙasar Iran ɗin ita ma ga jerin nasarori manya-manya guda bakwai da ta samu a kan ƙasar ta Isra'ila tun bayan ɓarkewar wannan yaƙi. Nasara ta farko da ƙasar Iran ɗin ta samu shine rusa Israel Ministry of Defense, wanda ƙasar Isra'ilan take kiran shi da Israel Pentagon, saboda Pentagon shine gini mafi tsaro a ƙasar Amurka. A don haka ne ma ita ma ƙasar Isra'ilan take kiran wannan gini nata da suna Israel Pentagon, domin kuwa a ƙasar ta shine gini mafi tsaro. Amma kuma ƙasar Iran a cikin waɗannan hare-hare ta yi nasarar rugurguza wannan gini. Sai kuma nasara ta biyu da ƙasar Iran ɗin ta samu a kan ƙasar Isra'ila shine rugurguza ginin Headquarter of the IDF General Staff, wato ginin sansanin manyan janarori na dakarun sojojin ƙasar Isra'ila da ake kira IDF. Shi ma wannan gini ƙasar Iran ɗin ta yi nasarar rugurguza shi baki ɗaya. Haka zalika nasara ta uku da ƙasar Iran ɗin ta samu shi ne ruguza ginin Nuclear Research Center na ƙasar ta Isra'ila. Gagarumin nasara ta huɗu kuwa da ƙasar Iran ɗin ta samu a kan ƙasar ta Isra'ila shine rusa sansanin soja na Nevada Air Base, wanda ya kasance a tsakiyar ƙasar ta Isra'ila, wanda kuma ya kasance ɗaya daga cikin sansanin soji mafi tsaro a ƙasar ta Isra'ila. Amma kuma ƙasar Iran ɗin ta yi nasarar rugurguza wannan sansanin na soji baki ɗaya. Nasara ta biyar kuwa da ƙasar Iran ɗin ta samu shine rusa Ramat Air Base, wanda shi ma sansanin soji ne da ya kasance a tsakiyar ƙasar Isra'ila. Nasara ta shida kuwa da ƙasar Iran ɗin ta samu shine ƙara rusa sansanin sojan Isra'ila mai suna Palmoseni, wanda shi ma sansanin soja ne da ƙasar Isra'ila take ji da shi. Nasara ta bakwai, wata ita ce gagarumar nasara mafi girma da ƙasar Iran ɗin ta samu akan ƙasar Isra'ila, shine nasarar lalata Air Defense System na ƙasar ta Isra'ila da take amfani da su gurin kakkaɓo makamai masu linzami da kuɗinsu ya kai biliyoyin dala Amurka. Wanda lalata waɗannan garkuwa da Iran ta yi wa ƙasar Isra'ila babban lamari ne a wannan yaƙi. Kuma a halin da ake ciki a yanzu, da a ce ƙasar Iran ɗin za ta ƙara ƙaimi gurin ci gaba da kai har-hare masu zafi a ƙasar ta Isra'ila, To fa za ta yi ta yin nasara ne saboda rashin garkuwa da ƙasar Isra'ilan take fama da shi a yanzu. A don haka ne ma a hare-haren da ƙasar Iran ɗin ta kai ma ƙasar Isra'ila cikin wannan dare suka yi tasiri sosai da sosai. Har ma ƙasar Iran ɗin ta ƙara yin nasarar rusa ɗaya daga cikin filin tashi da saukar jiragen saman ƙasar Isra'ila. Kawo ya zuwa yanzu dai wannan yaƙi da ake ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran na ci gaba da ɗaukar sabon salo. Domin kuwa bincike ya nuna cewa ƙasar Iran ɗin na ci gaba da samun goyon bayan wasu daga cikin manyan ƙasashen duniya da suke ƙawancen juna, da suka haɗa da ƙasar China, Pakistan, North Korea har ma da ƙasar Rasha. Ita kuwa ƙasar Isra'ilan dama kowa ya riga ya sani tana samun tallafi ne daga uwar gijiyarta ƙasar Amerika da ma sauran ƙasashe irin su Faransa har ma da Germany.